Kake yi, ka faɗa min abin da suka yi maka. Ta faɗa tana riƙe shi. Ita dai ta san Ayan da taurin zuciya, so ganin shi yana kuka haka dole ka ta yi tunanin wani abu. Babu komai, kawai ina jin haushi ne. Kallon kan shi sannan ya ce, "Umma, kalli kayan jikina." Yana ƙara fashewa da kukan takaici. Goge mashi hawaye Umma tai tana cewa, "Ka bar wannan kukan haka nan," in ji Umma. "Za a gano su, ko ka san su?" Umma ta tambaye shi. Girgiza kai yayi da ƙyar Umma ta shawo kan shi ya canza kayan ya koma ya kwanta yana tunanin maganganun da suka yi da wannan saurayin. Ihsan ta taɓa yin mu'amala da wani. Na san ƙarya ne. Wayan shi ne ya fara ringing, yana ganin Ihsan ya saurin picking yana sauke ajiyar zuciya. "Mani, ya kike? Lafiya ƙalau. Ya surgery da kace za ku yi, da fatan dai lafiya lau?" "Yes, alhamdulillahi." Hira suka yi na wani lokaci amma Ayan kwata-kwata baya cikin natsuwar shi, ko da ta tambaye shi cewa ya ba komai. Da gudu gayan ya iso gidan su Husna cikin rented car. Daman already ya kira Husna kan ta jira shi. Yana fitowa daga cikin mota dan waiga don tabbatar Ayan bai biyo shi ba, don shi gani yake kamar yana biye da shi. Kwastin da yake wa Husna aiki bai taɓa cin karo da irin Ayan ba. Husna da tsaye bakin gate tana jiran ƙarasowar shi, da sauri ya ƙarasa inda take. "Ya na ganka kamar wanda aka biyo 360?" Ta tambaye shi. Ɗan ƙara waigawa ya sannan ya ce, "Kin san yau Allah ne ya taimake mu?" Ɗan taɓa baki Husna ta yi sannan ta ce, "Kamar ya Allah ne ya taimake mu?" Da sauri gayan ya fara cewa, "Wallahi gayan gwaska ne. Inda ya kama ni yau da asirinmu ya tono." Bata fuska ta yi. Ta ce, "An ci nasara ko yaya?" Ta tambaye shi a taƙaice. "Nasara ina, ai bai gama jin abin da ke tafe da ni bai biyo ni a guje." Hararar shi Husna ta yi, "Kambu, kana nufin babu nasara?" "Gaskiya ban ga alamar hakan ba," ya faɗa mata gaskiya. A shari'a ta saki sannan ta ce, "Ai wallahi sai ka koma." Bata ida ba saurayin ya katse ta da cewa, "In koma ina? Ai ko a lahira bana fatan haɗuwa da wannan gayan. Ni yanzu tsoro nake ji kar ya ganni cikin gari ya gane ni," ya faɗa yana share zufa. Kuma a lokaci ɗaya yana da na sanin zuwan shi ofis ɗin Ayan. "Ai wallahi baka isa ba. Kana tunanin haka nan zan baka 50,000? Dole ka koma ka yi winning ɗin shi kamar yadda kake winning sauran mutanen." Girgiza kai saurayin yayi, "Kin san maganar gaskiya, ki haƙura da wannan kawai. In ba dai so kike asirin ki ya toni ba." Wani irin banzan kallo ta watsa mashi sannan ta ce, "Sannu mai hankali. Tunda na raba ta da waɗanda ba na so, to wallahi babu abin da zai hana na raba ta da wanda nake so da kuma ƙauna." Kai saurayin ya kaɗa yana cewa, "Kina da aiki." Kicin kicin ta yi da rai sannan ta ce, "Dole ka koma ko kuma ka samu wanda za ka biya ya je. Dan Allah na gani ba zan yi asarar 50,000 a banza ba. Tunda ka san akan abin da na baka so. Ka ce in biya ka 50,000 ka yi min aiki, sai yanzu ka zo min da wata magana. Wallahi ba zan yarda ba," ta faɗa tana jaka tana batsewa. Yanda take magana ya tabbatar wa gayan da gaske take. Shiru gayan yayi na wani lokaci sannan ya ce, "Yanzu ki ƙaro 10,000." Bai ida ba ta ɗaga mishi hannu alaman shiru. Sannan ta ce, "Ai wallahi baka isa ba. Kai ka san abin yi, amma ko sisi ba zan ƙara maka ba," ta faɗa a taƙaice. Shi ma saurayin katse ta yi da cewa, "Ba ki son aiki kenan. Ni dai kin ga tafiya ta. Daman wai ki ƙaro 10,000 in ba wani ya je, dan ni Allah na gani ba zan koma ba. Kin ga tafiya ta." Ya faɗa yana juyawa da alamar zai tafi. Tsayawa kallon shi ta yi, ta san a wannan lokacin gayan ya tafi ba za ta ƙara samun wanda zai yi mata aiki kamar shi ba. Kuma ta san wannan harkar sirri ne, idan ba kowa za ka faɗa mawa ba. "Da Allah tsaya," ta faɗa tana gillawa bayan shi harara. Tsayawa sai da ta harare shi san ranta sannan ta shiga gida. Cikin monthly allowance ɗinta ta ɗauko 10,000 ta bashi. Duk ranta babu daɗi. A ɓangaren gidan mai aikin gidan su Ihsan kam, tunda ɗan Tarabe shanye lemun ruwan shi ta canza. Dan yanzu kusan kwana 2 kenan duk inda yake zuwa tare da kwalin yake zuwa. Sai dai kaji yana cewa, "Son ta kawai nake." Da ya faɗi haka sai ya runguma kwalin lemon. Innansu ba ta ɗauki zancen da gaske ba. Amma yanzu abokan shi masu shaye-shaye irin shi kiran shi suke da "Santa nake." Yau bayan Inna ta dawo daga gidan su Ihsan ta gan shi zaune bakin ƙofar ɗakin rungume da kwalin lemu. Kallon shi ta yi ta taɓa baki sannan ta shiga ɗakin ta. Bayan wasu mintuna ta fito riƙe da kettle. Kallon yadda yake rungume da kwalin ta, ita da bata taɓa lura cewa kwalin lemon da ta ɗauko kusan kwana 2 da suka wuce yake rungume da shi ba. "Wai kai, ina ka samu wannan kwalin da kake rungumewa kamar jariri?" Bude idanuwan shi ya kalle ta, "Inna, santa nake," ya faɗa a taƙaice. Sannan ya maida idanuwan shi ya rufe.
Ajiye butar Inna ta yi sannan ta ce, "Wa kake so?" ta tambaye shi da mamaki. Kwalin kawai ya nuna ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba. A fusace Inna ta doso inda yake ta yi ƙoƙarin ƙwace kwalin. Ai kam nan take ya buɗe ido ya ture ta ta kusa faɗuwa. Ihu Inna ta saki wanda ya sa neighbors ɗin su biyo fitowa daga ɗakin su. "Don wannan kwalin zaka ture ni?" ta faɗa a fusace sannan ta miƙa mashi hannu. "Ba na kwalin yanzu," ta faɗa da ƙarfi. Neighbors ɗin tsayawa kallon su suka yi, irin already sun saba da ganin rigimar su, babu wacce ta saba ke sai kallon su kawai suke. "Wallahi ban ba da wasan ta nake," ya faɗa yana mai da kwalin cikin hammatar shi. Baki Inna ta buɗe, "Wai ina ka samo wannan kwalin tukunna?" "Wanda kika kawo daga wajen aiki ne," ya amsa mata yana ƙara tura kwalin a hammatar shi. Idanuwa Inna ta zaro, "Wato wannan kwalin ne hannunka har yanzu don rashin aikin yi? Ta maza ka je ka yar da shi yanzun nan," ta faɗa. Wani yaro ne wanda ba zai wuce shekara 7 ba ne ya ce, "Ni ma Inna jiya na ce ya bani in zuba ruwa in yi wasa, ya ce min son ta yake." Kallon Rabe Inna ta don tabbatar da maganar ɗan autanta. Shi kuma banda ƙoƙarin protecting kwalin babu abin da yake yi. A taƙaice duk yanda Inna ta so ta amshi kwalin ƙin ba ta yi, har ta bi shi da gudu ya fita rungume da kwalin yana cewa, "Wallahi babu mai raba ni da ke don son ki nake." Ita kam Inna ko kaɗan ranta bai bata wani abu serious ba, kawai tana tunanin shaƙiyancin ɗanta ne. Duk ranar kam Ayan bai ci abinci ba, duk yanda yake son fidda abin cikin ranshi hakan ya faskara. Wata zuciya na faɗa mashi wannan abun fa ba wani abu ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Wajen ƙarfe 5 Yusuf da Muhammad suka zo gidan, part ɗin Umma suka je suka gaida shi sannan suka shiga wurin Ayan. Daman yana tsaye bakin window yana kallon shigowarsu, sanye yake da boxer sai riga fara, suna shigowa ya koma ya zauna jikin shi ba ƙwari. Yusuf zama ya yi, Muhammad ya nufi mini fridge da ke ɗakin ya buɗe ya ɗauko bottle water ɗaya sannan ya zauna. Su biyu ƙurawa Ayan ido suka yi sannan Muhammad da ya ɗan sha water ɗin ya ce, "Wai guy, me ya faru ne ɗazun a hospital?" Ya tambaye shi yana ƙara shan ruwa. Ayan kallon shi sannan ya kalli Yusuf da gefen fuskar shi ya ɗan yi ja saboda naushin da ya yi mashi ya ce, "Guy, ka yi haƙuri." Ya yi directing maganar shi zuwa ga Yusuf. Murmushi Yusuf ya sannan ya ce, "Ai da ina fushi da ba zan zo nan ba. Wannan ya wuce. Kawai da ina so in ji dalilin da ya sa ka koma haka," in ji Yusuf. Dan hararar shi Ayan ya sannan ya ce, "Ba ku ji abin da wannan saurayin da nake bi yake cewa ba?" Yusuf girgiza mashi kai alamar bai ji ba, shi kuma Muhammad ya fara cewa, "Yana yi min magana ne like ka rabu da Ihsan ko?" Sai kuma ya shiru saboda yadda idanuwan Ayan suka canza kala. A fusace Ayan ya fara cewa, "Eh mana, wannan guy ɗin ya zo min wai har office, wai sannan yana min warning akan wai na rabu da Ihsan." "What?" su biyu suka faɗa sounding. Cikin ɗacin murya Ayan ya ci gaba da cewa, "Yana ce min wai Ihsan, Ihsan," sai kuma ya kasa ƙarasa maganar da gayan ya faɗa mishi. Kambu, amma Allah ya zo ya so gayan nan. Na da yau na lahira sai ya fi shi sukuni wallahi. Ya faɗa cikin ɓacin rai. "Amma lalle yaron nan stupid ne, bai san an saka muku rana ba," in ji Muhammad. Ayan da ke karkaɗa kafa saboda baƙin ciki ya ce, "Ai ɗan rainin hankali ne, na so in koya mishi hankali. Ya ce na bar mashi Ihsan saboda wai abokiyar shi ɗanan shinci ce." Maganar ta kubce mishi da sauri Yusuf da Muhammad suka ce, "Sex partner?" Hakan ba ƙaramin bawa Ayan haushi ya ba, shiru suka yi suna kallon junansu. A hankali Yusuf ya ce, Wannan abun fa serious ne. Yanzu ka yi tunani." Yusuf ya tambaye shi. Wani irin banzan kallo Ayan ya watsa mishi. "Me kake nufi da hakan?" ya tambaye shi a fusace. Da sauri Yusuf ya ce, "A'a, kar ka yi tsammanin wani abu, kawai maganan ce na ji ta wani iri." Gyara zama Muhammad ya sannan ya ce, "Guy, ka kwantar da hankalinka, duk da ban san yarinyar ba. Na san akwai wani abu, akwai wani wanda yake ƙoƙarin ɓata mata character. Ilan gayan yana son ta shine yake son ruguje wannan auren nata. Remember, wasu daga cikin samarinta sun ja baya kuma I'm suspecting irin wannan threat ne yasa suke guduwa. So guy, duk yanda za su yi, Ihsan taka ce, sannan kai za ka yi removing abinka cikin leda," ya faɗa yana kashewa Ayan ido ɗaya. Maganar shi ba ƙaramin faranta wa Ayan ya ba, don sai gashi ya saki murmushi. "Na gode ɗan uwa. Na san ka fi ni tunani a wannan lokacin," ya faɗa wa Muhammad sannan ya juya wulla wa Yusuf harara. Dariya Yusuf yana cewa, "Kai dai kai kana jin haushi na kwanan nan. Ɗazun you hit me for nothing, yanzu kuma kana yi min kallon banza," ya faɗa yana dariya. Ƙara hararar shi Ayan yayi, relaxing Muhammad ya sannan ya ce, "Ga me zai hana tun da Allah ya shigo da mu area ɗinku yau ka kai mu gaisa da Ihsan?"
Yes, exactly, wannan abin yayi, Yusuf yayi adding. Shiru Ayan yayi sannan ya ce, "To, I don't know ko za ku iya ganin ta yau." Da sauri Muhammad ya ce, "Why?" "Saboda abin da wannan guy ɗin ya faɗa min," Ayan ya amsa mashi idanuwan shi lumshe. Yusuf dai shiru yayi dan ya san halin Ayan, in har ya fara jin haushinka, to da wuya fa ya daina jin haushin nan naka. "Da fatan dai ba za ka ji haushinta ba," Muhammad ya tambaye shi cikin natsuwa. Ayan shafa kan shi sannan ya ce, "I don't really know. Kawai dai abin da wannan gayan ya faɗa ne," ya faɗa cikin sanyin murya. A hankali Muhammad ya miƙe, shi kam Yusuf sai kallon sa kawai yake. Zama Muhammad ya kusa da shi ya dafa kafaɗar shi sannan ya fara cewa, "Guy, kai ka yarda da irin wannan, irin hakan fa yana faruwa. Kawai ka manta da abin da wannan ya faɗa maka. Ku ci gaba da shirin auren ku shine kawai." Shiru Ayan yayi na wani lokaci sannan ya miƙe. Kallon shi Yusuf ya saki murmushi. "Na meye?" Ayan ya tambaye shi. "Ba komai, kawai ka shirya mu je mu gano princess ɗinka." Hararar shi Ayan ya ƙara ya ɗauki wayar shi ya kira lambar Ihsan da ya yi saving the Queen of my heart. Daga can ɓangaren Ihsan da ke cikin kicin tana haɗawa kanta Indomie saboda tuwo da miyan egusi aka yi kuma ba ta son shi. Ringing wayar ta yasa ta ijiye albasa ɗin da take yankawa ta ɗauki wayar. Ganin mai kiran ta yasa ta saki murmushi tare da jinginawa da locker ɗin kicin sannan ta yi picking tare da cewa, "Hello baby na." Cikin wani ƙasaitaccen murmushi Ayan na jin wannan murya ya fara miƙa yana shigewa bedroom ɗin shi. Bayan shi Muhammad da Yusuf suka bi da kallo tare da sakin dariya. Yana shiga bedroom ya kwanta kan gado tare da yin rubda ciki saboda yadda muryar ta ya tafi da imanin shi. "My angel, ya kike?" ya tambaye ta cikin sanyin murya. "Alhamdulillah," ta amsa mashi tana rage gas. "Me kike yi yanzu?" ya tambaye ta. Cikin natsuwa ta fara cewa, "Ina yi ma kaina abinci ne." Limshe idanuwa Ayan yayi yana imagining lokacin da za ta yi mishi abinci kuma ta yi serving ɗin shi, sannan ta bashi kuma. I wish tare za mu ci." Ɗan dariya ta yi sannan ta ce, "Ka zo mu ci mana." Shi ma ɗan dariya yana ɗan cizon leɓen shi na ƙasa sannan ya ce, "Za ki yi feeding ɗina?" Idanuwa ta zaro kamar suna waje ɗaya sannan ta ce, "Feeding ɗinka kamar wani ƙaramin yaro?" "Ni ƙaramin yaro ne mana, har yanzu bana cin abinci da kaina. Kuma da mun yi aure dole ki feeding ɗina."
Bana cin abinci da kaina kuma da mun yi aure dole ki rinƙa bani. Dariya ta, "Yanzu sai ka zauna ka buɗe baki in baka abinci ka ci?" Ta faɗa da mamaki. Ni fa bani abinci ake yi. Kuma nan da sati 5 da kwana 5 za ki gani. Dariya kawai ta bata ce ƙala ba. Ayan da ke kwance kan gado yana miƙa a lokaci guda yana kallon ta kwance. Ya ce, "Baby, ina son in kawo wasu friend ɗina ku gaisa, amma zan bari sai next time tunda yanzu kina busy." Da sauri ta ce, "A'a, ku zo, daman ai ina so na ganka." Dariyar jin daɗi Ayan ya, "Me zaki bani?" "Ba komai, kawai ina missing ɗinka ne." Dariya ita ma ta don ba ƙaramin jin daɗi muryar shi ke sa ta ba. Ji take yi duk ta fi son shi kan sauran waɗanda suka zo suka tafi. Tana jin son shi sosai a cikin ranta. "To bari in saka kaya mu zo," ya faɗa sannan ya katse wayar shi. Ita ma kashe gas ɗin ta ta fito falo da sauri wanda ya sa Mom ta kalle ta, "Har kin gama?" Ta tambaye ta. Da sauri Ihsan da ta fara hawan upstairs ta juyo ta ce, "Ban ida ba. Yaya Ayan ne zai zo da friend ɗin shi mu gaisa." Ta faɗa tana hawan sama da gudu. Kallon ta Mom ta dinga yi har ta ɓace mata, tana mamakin irin son da ta yi wa Abubakar. 'Cause babu wanda take zumuɗin gani kamar shi, kuma kullum sai ya zo, amma duk sanda zai zo fuskar ta zai nuna tana jin daɗin ganin shi. Da sauri ta hau sama ta yi wanka sannan ta fito ta shafa mai. Da sauri ta ɗauki wani Swiss lace mai kyau ta sanya. Ta yi kyau sosai. Tana gamawa su Ayan na zuwa. Waya ya ɗaga ya kira ta ya sanar da ita isowarsu. Da sauri ta fito yafe da veil ɗan ƙarami mai stone. Janna da ke zaune kusa da Mom ta kalla sannan ta ce, "Janna, ki shigar min da su Yaya Ayan ɗakin baƙi." Ta faɗa tana shiga kicin. Lemu ta haɗa ta fito sai sauri take kamar za ta tashi sama. Mom kan baki ta buɗe tana kallon ikon Allah. Sai da ta fita waje sannan ta daidaita tafiyar ta zuwa ta ƙasaita wanda ke sa Ayan ya kasa daina kallonta. Dukansu suna zaune kan kujerar alfarmar da ke wurin. Yusuf ne ya saki baki don gani yake kamar wata aljana ce saboda kyawunta ya yi yawa. Ayan kam relaxing ya da jikin kujera yana shafa jikin shi. Fuskar shi ɗauke da murmushi yana tunanin mai raba shi da wannan matar sai mutuwa. Shi kan Muhammad tun da ya ga Janna ya mance da inda yake zaune. Gabaki ɗaya ta tafi da imanin shi. Sallama ta ta shiga wanda hakan ya maido Muhammad cikin hayyacin shi.
Amsa mata suka yi, amma banda Ayan da ke wata duniyar, don shigarta na yau ta yi kyau sosai. Gaida su ta yi cikin fara'a, suka amsa mata cikin jin daɗi. Yusuf sai murmushi yake yi, ya kasa rufe baki. Bayan sun gama gaisawa ta miƙe don zuba masa ruwa, Ayan ya saurin riƙe mata hannu kasancewar kusa da shi take zaune. Kallon Yusuf ya sannan ya wulla mashi harara saboda haushin yadda yake wa Ihsan murmushi. "Ga lemu mana, ko ba za ku sha ba?" ya faɗa masu. Ɗan kallon shi ta, "Bari in zuba masu." Ƙara hararar ta yi, dariya Muhammad ya sannan ya ce, "Kai, irin wannan hararar kamar mace. Komai harara, to in baka so mu gaisa da amarya to bi ka faɗa mana mu tafi mana." Ya faɗa cikin dariya. "Ku tafi, ai ba damuwa ta ba ne ba." A taƙaice cikin zolaya suka dinga hirarsu. Ihsan kan bata cewa komai sai dai ta yi murmushi. Ko minti 30 ba su yi ba lokacin sallar magariba ta gabato. Alwala suka yi daga gidansu Ihsan sannan suka wuce. Suna kan hanya Muhammad ya kalli Ayan sannan ya ce, "Guy, amma baka da hankali. Ai da ganin wannan yarinyar, she is an uncle. So kar ka bari wani abu ya ɓata wannan lovely ɗin naku." "Thanks," Ayan ya faɗa mashi. Muhammad ya ci gaba da cewa, "Kuma ni wallahi wannan yarinyar da ta kai mu wannan wurin ta yi min. Ka shige min gaba ka gabatar da ni." Bai ida ba Yusuf ya saki dariyar rainin hankali yana cewa, "Ka ji wani iskancin banza. Wai ya gabatar da shi kamar wani uban shi, kar ka je ka gabatar da kanka. Ƙilan sai na riga ka. Renatis kawai." Dariya Ayan ya shi kan Muhammad banda hararar Yusuf babu abin da yake yi. Shi ma Yusuf ɗago idanuwan shi yayi ya ce, "Kai, ka bar kallo na." Yanda ya magana ya sa dukansu darawa. Ihsan na komawa gida ta yi sallah sannan ta yi kiran lambar Husna. Husna kan bata ɗaga ba, amma kamar dole sai da ta jera mata miss call biyar sannan ta ɗaga, kuma ba wai bata kusa da wayar ba. Asali ma wayar na gabanta, amma san bata son jin muryar Ihsan. Kuma ta san da zarar ta kira ta bata da wata magana sai na Ayan. Ita kuma hakan na ci mata tuwo a ƙwarya. Yanzu ji take ina ma ana iya cire son mutum daga cikin zuciyarka. Da da gudu ta cire son Ayan daga cikin ranta saboda ba ƙaramin wahalar da ita yake ba. Kullum ƙara ƙarewa take yi kamar kuɗin guzuri. Ta tsane shi yanzu gaskiya, ba ta son wannan mu'amalar da yake yi da Ihsan. Wayar ta ne da ya fara ringing har kira na biyar ta kalla da sakin wani shegen tsaki sannan ta yi picking. Abin da ta fara cewa, "Amaryarsu to be," ta faɗa da muryarta kamar zuma. Ba za ka taɓa cewa ba ta ƙaunar faɗin maganar ba. Daga can ɓangaren Ihsan ta yi saurin cewa, "Babe, na so a ce kina gidan nan yau." Ita ma da sauri ta ce, "Ya aka yi ne? Ko samuwa ce?" "Wallahi yanzu nan wasu gayu suka bar nan wajen gyara zama." "Wa'inna gayu?" ta tambaye ta. "Su Ayan da abokanan shi su biyu." Hararar wayar ta Ihsan ta ci gaba da cewa, "Na so a ce kina nan, gayun sun haɗu fiye da zatonki. Na san da babu abin da zai hana ɗaya daga cikin su ya yi miki magana." Wani murmushin haushi da takaici Husna ta yi, Ke dai ki kwantar da hankalinki, na kusa samun wanda nake so, babu abin da zai hana ni samun shi." Idanuwa Ihsan ta zaro, "Babe, kina da wanda kike so ne?" ta tambaye ta. Sounding very surprised. Dariya Husna ta, "Wanda nake so kuma? Eh mana, ina magana akan wanda zan so. Kin gane?" Shiru Ihsan ta yi dan sam bata yadda da wannan ba. "Kar ki maida ni sakare mana, cewa fa kika yi kin kusa samun wanda kike so. Kuma kin ce babu abin da zai hana ki samun shi. Dan Allah ki faɗa min, kin san komai faɗa maki nake. Ke dai kawai kin yi min mummunar fahimta ne." Bata ida ba Ihsan ta katse ta da cewa, "Ke dai ki faɗi gaskiya. Daman kwanan nan na ga yanayin halayyarki ya canza, inda akwai wanda yake so ki faɗa ba sai mu dinga addu'a ko Allah zai sa ya zama alkhairi ba." Taɓa baki Husna ta yi, "Da gaske babu wanda nake so. Ai idan ina son wani ma ke ce ta farkon da zan fara faɗa mawa." "Ai shikenan, amma ki sani. Na san akwai wani abu da yake damun ki mara kyau. Amma tunda ba za ki faɗa min ba, ba matsala. Ni ma sai in daina faɗa miki komai nawa." Dariya Husna ta yi kamar gaske sannan ta ce, "Ke fa da gaske kike ko?" "Da gaske mana. Ba kya faɗa min komi naki, ni ma na daina faɗa miki komi nawa. Me yasa ba kya faɗa min?" Shiru Ihsan ta yi a wannan lokacin sai maganar Janna ta dawo mata. Ta faɗa cikin ranta. A hankali Ihsan ta ce, "Ko Ayan kike so?" Nan take Husna ta dafa ƙirjinta. "Ayan ne wanda yake cewa kin kusa samu kuma babu abin da zai hana ki samun?" Cikin ƙarfin hali Husna ta saki wani irin dariya wanda ya sa Ihsan cire wayar daga kunnenta na tsawon lokaci. "Amma ke baki yi ba wallahi, waye Ayan?" So for your information, babu mamijin da na tsana kamar shi. Da sauri Ihsan ta ce, "Tsana kuma? Ki faɗa min gaskiya." "Eh mana, tsana." "To me yasa kika tsane shi?" Ihsan ta amsa mata a taƙaice. Husna ta ci gaba da cewa, "Saboda marin da ya miki. Na kasa mantawa, kuma ni ba zan iya son namijin da yake ɗaga hannu ya doki mace ba balle mari.
Maganar ta ba ƙaramin ɓata wa Ihsan rai yayi ba. Kin san maganar gaskiya. Ban san me yasa ba. Kin nuna Ayan shine wanda kika fi so. Kuma kin faɗa min cewar kin tsane shi. Kwanaki har ruwa kika bani in bashi. To, koma dai menene, gaskiya za ta bayyana, in ji Ihsan. Ya yake son in yi? Ina son shi kuma babu kyau shiga tsakanin masoya. Amma har yau ban bar jin ƙaran marin da ya yi miki ba, kuma koyaushe ina addu'ar Allah sa kar ki ƙara laifin da zai ɗaga hannu ya doke ki. Saboda na ga high at times. Kalli last time fa da ya faɗa miki a maganar nan, Allah na gani, duk da bani da serious ba zan taɓa son mutum irin Ayan ba. So ki sani ni bani da wanda nake so. Shiru ne ya biyo baya, Ihsan ɓata ta yi, don haka nan sai ta ji marin Ayan na ƙara sauka kunnenta. Ita kuma Husna tana addu'ar Allah ya sa wannan ya yi mata yadda take so. A hankali Ihsan ta cire wayar daga kunnenta ta kashe, tare da kwantawa. Ita kuma Husna cewa ta yes, don ta san maganar ta yi tasiri. Ihsan tunani ta fara yi, kawai sai ta tsinci kanta da jin haushin Ayan. Ta yaya ne ma zai ɗaga hannu ya mare ni kuma san kai? Kuma ai ya ce ba zai ƙara taɓa ni ba, amma kuma ya ƙara taɓa ni, ta faɗa cikin ɓacin rai. Bayan sallar magarib wasu mata uku suka zo gidan su Ayan. Cikin babban mota ɗaya suka zo, a lokacin su Ayan sun dawo daga masallaci. Suna zaune falo suna dinner da su Yusuf, matan suka yi sallama suka shigo. Ɗaga kai su Ayan suka yi, Umma da ke zaune miƙewa ta yi don da ganin matan sun girme ta kuma da ganin ɗaya mahaifiyarta ce. Shi ma Ayan miƙewa ya tare da su Yusuf suka zo gabansa suka durƙusa tare da gaida su. Amsawa suka yi, sannan ɗaya daga cikin matan ta kalli Ayan. Dada, da kai za ka yi aure? Ka gama ruwan idon ko? Ta faɗa cikin raha. Dariya kawai Ayan ya bai ce ƙala ba, Umma ma gaida matan ta yi sannan ta wuce da su saman bene. Zaune suke a wani katafaren bedroom da gani na Umma ne. Zancen auren Ayan suka fara tattaunawa, sai ɗaya daga cikinsu ta ce, amma da gaske ne maneman auren yarinyar uku suna fasawa sannan da ƙarshe nan rasuwa ya yi? Matar ta tambayi Umma, ɗan murmushi Umma ta yi sannan ta ce, ikon Allah, har kun ji labarin hakan kenan. Da gaske ne? Tsohuwar ta tambaye ta. Eh, haka ne. To fa, amma kun san dalilin faruwar hakan ko kawai hakan bai dame ku ba? Tsohuwar ta ƙara tambayar Umma, shiru Umma ta yi, tambayar ki take yi. In ji wacce ta tada maganar. A hankali Umma ta ce, gaskiya ba mu san dalilin ba, amma gaskiya matsalar ba daga yarinyar ba ne, don kowa na unguwar nan sun yi mana murnar da Sadiq zai aure ta. Ai gaskiya zan yi wa Yunusa magana a ƙara yin bincike don kar a samu matsala, in ji tsohuwar. Yunusa shine baban Ayan. Kuma Abba da maman Umma uwa ɗaya uba ɗaya suke. So bayan rasuwar baban Abban sai maman Umma ta riƙe shi. So kowane hukunci ta yanke yayi daidai. A hankali Umma ta ce, to shikenan, daman an yi bincike sai dai a ƙara. Dole kan a ƙara don ba haka nan maneman aurenta suke ja baya ba. Tsohuwa bata ida ba, matan wacce ta tado maganar ta fara cewa, ɗaya ma mutuwa yayi da akwai dalili babba. Daga cikinsu akwai wacce bata fiye magana ba ta ce, haba anti. Ai dan wannan ba wani abu ba ne, komai ai daga Allah ne. Ɗaga mata hannu anti uwa ta yi. Nafisat, ba da ke nake ba. Tsawa Hajiya babba ta daka masa suka yi shiru sannan ta miƙe. Ina za ki, Hajiya? Umma ta tambaye ta, ita ma tana miƙewa. Yi zaman ki ina zuwa, ta faɗa wa Umma sannan ta fita. A lokacin Ayan ya dawo daga rakiyar su Yusuf, yana ganin tsohuwar ya saki murmushi tare da cewa, Old woman, ina zuwa ke kaɗai? A hankali ta ƙaraso inda yake sannan ta ce, daman ɓangaren kaza ne. Dariya ya kama mata hannu suka yi part ɗin shi yana cewa, da fatan dai ban yi laifi ba. Dan ba haka nan kike zuwa nan gidan ba. Dariya ta tana tafiyar ta irin ta all people ta ce, ba ka yi laifin komai ba. To shi kenan, amma ki yi sauri za ni zance. To mara kunya, ta amsa mashi suna shiga part ɗin shi. Zama ta tana ƙarewa ɗakin da ya kace-kace da fefan Hajiya ta yi sannan ta ce, wayannan tarkacen fa? Na aiki ne, ya amsa mata yana zama kusa da ita. Kallon shi ta ce, ka yi mata za ka manta da tsohuwa ko? Ɗan murmushi ya tare da shafa kanshi, Hajiya ta ci gaba da cewa, sai dai abin da ke damuna yanzu shine na ji an ce duk maneman auren ta fasawa suke. Sannan na ƙarshen da bai fasa ba mutuwa ya. Ka san da wannan maganar? Ta tambaye shi cikin natsuwa. Shiru ya na wani ɗan lokaci sannan ya ce, na sani, kuma ka yi bincike kan dalilin su na yin hakan? Ta sake tambayar shi. Ɗan ɓata rai yayyo, ina ruwana da wannan, kawai Allah bai ƙaddara za a yi da su ba. Ni dai grandma na san ko ma meye dalili ɗinsu ba laifinta ba ne. So wannan ya zama matsalar su, ya faɗa mata in I don't care manna. Ɗan girgiza kai Hajiya ta yi. Ɗan nan ba haka, na san yarinta ke damunka. Ai grandma na yi bincike, sam ba ta da wani matsala. To mai saurare.
Bari mu dakata anan, shirinmu na gaba.